Na rantse da girman wannan, na rantse da girman Allah, ba sanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake shiri da tafiya APC. Wannan lokaci ya zo ne da za mu tabbatar da ba ma buƙatar ɗan leƙen asiri. Ko deputy gwamna ne kai, ko sakataren gwamnati ne kai, ko sifika ne kai, ko majalisar tarayya, ko waye kai. Abin da zan fara cewa na farko shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato ni ina magana ne da yawun 'yan Kwankwasiya na jihar Kano da duk wani magoya baya na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake a duniya gaba ɗaya. Ina magana ne yanzu da yawunsa, kuma ina so in tabbatar da wannan tambaya da kuka yi don mutane kowa ya sani, musamman ciyamomi da sauran caucus da aka yaudare su aka ba su abu a dunkule. Kuma in ƙara jan hankalin 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha da kwamishinoni da MDs MDs da duk wani mai riƙe da mukami wanda yake goyon bayan jagoranmu Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan lokaci ya zo ne da za mu tabbatar da ba ma buƙatar ɗan leƙen asiri. Ko deputy gwamna ne kai, ko sakataren gwamnati ne kai, ko sifika ne kai, ko majalisar tarayya, ko waye kai, ka zaɓi madugu mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko ka zaɓi ɓangaren gwamnati wanda kai dai mutumin Kano ne. Majoratin mutanen nan da ake magana a kansu duk musulmai ne, kuma kuna da 'ya'ya da jikoki. Kuma ina tabbatar muku za ku yi dama kun sani akan shawarorin da zan baku wanda ba ku ɗauka ba. Saboda shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, 2029 na ba shawara guda biyu, kuma abubuwan da na gaya mai duk sun tabbata. 2023 na ba shi guda biyu, na farko lokacin zaɓe, na biyu a shari'a musamman da muka zo Supreme Court. Yanzu kuma zan ba shi shawara ta biyar a duniya. Daga wannan shawara kuma na gama mu'amala da shi har rayuwata ta ƙare. Ba na buƙatar komai. Ko da zai sauka da kujerar gwamna ya bani yanzu, ni ba na so. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ishe. Kuma wannan tambaya, a matsayinmu na musulmi gaba ɗaya, wannan littafin Allah ne, shine littafi Alƙur'ani wanda aka saukowa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An saukar da wasu surorin a Maka, wasu surorin an saukar da su a Madina, a gari biyu. Na rantse da girman wannan, na rantse da girman Allah, ba sanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake shiri da tafiya APC. Ba yawunsa, babu amincewarsa, babu wani sa'aninsa ko da daidai da ƙwayar zarra na tafiya. In akwai ka, Allah ya bani abin da nake so da ni da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Babu sa hannunsa. Don haka ina ba ku shawara, ina godewa Babiyana da ɗan majalisar Kura da wakili, musamman Sanata Rufai Hanga. Allah sa gama lafiya. Muna addu'a Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya sa ƙarshen ka yi kyau. Sanatoci, ciyamomi wanda aka ba su abin nan a juye, to ina gaya muku da yawun Kwankwasiya, da yawun jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babu sa hannunsa a ciki. Wanda ya ga zai bi can, su je su ci daɗi lafiya. Kuma muna muku Allah ya isa, ba za mu yafe muku ba, kuma ba za ku yi nasara ba. Kun sani ba za ku yi nasara ba, ba za ku yi nasara ba. A jam'iyyar APC da kuka tafi, kuke shirin tafiya, ba sa hannunsa, ba sa hannunsa, ba umarninsa. Kuma ina tabbatar muku abin da za ku samu a jikinsu ba zai ci muku primary election ba. Mu nan makusantansa za mu nemi majalisar jiha, za mu nemi majalisar tarayya ya ba mu haƙuri mu tafi. Wasu a take su ebo dukiyoyinsu a wajen saƙura. To wacce jam'iyyar ba haka take ba. Kuma akwai yiwuwar ma ba na jin za su iya samun nasara a primary election a jam'iyyar APC, daga shi gwamnan har wanda za su bi. Ina ba ku shawara a zauna a yi wa jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso biyayya. In ba ku mai ba, abin da ya faru da Ganduje ba komai bane akan abin da zai same ku. Saboda Ganduje shekarunsa sun kai, siyasarsa ta kai, yana da kuɗi tun kafin a haife mu. Ya samu matsalar da bata kai wannan ba. Kun ga yadda Allah ya mai. Wannan rigima ba da Injiniya Dr. Rabiu Musa kuke ba, ba da al'ummar Kano kuke ba, da Allah kuke, Allahn Annabi Muhammadu.
Wanda ya saukar da wannan littafin Qur'ani, da shi kuke, kuma ba za ku yi nasara ba. Allah, ba za ku taɓa yin nasara ba, ina tabbatar muku. Kuma Speaker, abokina ne kai, kuma muna shawarwari da kai, kuma kana cikin mutanen da nake ba shawara. Wancan karin ka ci zaɓe, ka je majalisa, suka zo ɓangaren APC a lokacin aka ansa. Allah bai baka ba, ka zo muka zauna muka ci gaba da biyayya. Aka zo lokacin da yanzu kuma ka dawo majalisar, da Allah ya tashi daga darajarka sai ka zama shugabanta gaba ɗaya, baka zata ba. To ina baka shawara a matsayinka na abokina, ko in ce amini ne, kakka sake wannan guguwar ta jaka, kakka sake Speaker, da kai da sauran mutanenka a majalisa. Bani da mutum irinka, bani da makusanci irinka, bani da wannan muke shawara irinka. Kakka kuskura ka aje Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka zo ka bi su Ganduje. Ka san abin da suka ma. Kuma ba zan manta ba, ranar da aka ce a appeal court mun samu problem, a ranar Speaker ka kira ni kake gaya mun, "Ale Kabiru, ga halin da ake ciki, ku almajirai ne, a dage da addu'a ka ai sanyi asirin mu zo tuni, saboda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Kabiru, ku daure kan mu kunyata. In wannan abin ya tabbata ba za mu kunyata ba." Speaker, san da kamun wannan maganar, ina gado na tashi na tafi Abuja, na sai tiket na hau jirgi na tafi Abuja. Na je na samu Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A wajen akwai mutane da yawa da kwamishinoni da wasu 'yan majalisu a lokacin. Na Madidala a lokacin yana wajen, akwai Hamza Safiyanu Katako yana wajen, akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana wajen, akwai Garba Musa Kwankwaso. Na samu jagora, na ce masa Supreme Court, in Allah yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai yi nasara da taimakon Allah, saboda Allah ba zalimin bawansa bane, tunda wannan bawan Allah da silaka ya fito muka tallata, muka sa dukiyoyinmu duka muka zo muka yi. Yanzu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokaci ne da za mu yi addu'a, mu roƙi Allah a matsayinmu na musulmai, mu kai kukanmu, abin nan Allah ka tsaya mana ka kwata mana. Na ce ya kamata mu yi addu'a, muka ɗau shiri na hasbunan lahu, muka dinga sauke-sauken Ƙur'ani. A lokacin har na ce zan ba da gudunmawa, shanu daga 1 zuwa 100 ma zan iya siya a lokacin, saboda a lokacin da nake wannan maganar ba ni da gida ko ɗaya, kuma ina da mata, ina da 'ya'ya, ba ni da fili a lokacin. Sai da na zo na sa kuɗi a Supreme Court ɗin nan ya kai naira miliyan 250. Yanzu maganar da nake yi, ba ni da gida, ba ni da mota, sanadiyar ka Injiniya da Abba Kabiru Yusuf, sanadiyar gwamnatin ka ta tsira. Iri na ba mu da adadi. Ka san wannan abu. Na zo Kano Lodge a Kano, ni da kai mai girma gwamna, kake gaya mun abin da na ma baka tunanin akwai wani ɗan adam da zai yi a gaban Safwanu, a gaban Alamin ɗanka. Abin da na ma Alamin ba zai iya yi wa jagora ba, ba zai iya yi wa baban wani a duniya ba. Ba na jin Alamin abin da yake da shi laskar zai iya ma abin da na ma. Mu kuma duk wannan abin da na yi da ni da sauran mutane, wanda ka sani da wanda baka sani ba, tunda akwai su, an yi ma ne saboda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yanzu abin da kai daidai ne? To irin wannan abin da kai, Allah zai ma irinsa a 2027. Daga yanzu ba ni ba tafiyar Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayina na jagora daga karamar hukumar Dala, kamar yadda shi ciyaman ya zo ya magana da sauran Usama Salga. Akwai sauran caucus da yawa da yawansu ba zai kai in zano su ba. Jiya mun yi maganganu da su gaba ɗaya da dare, sun ce in faffaɗi ma sunansu, amma lokaci zai yi, kowa kamar yadda na yi zai zo ya faɗa. Amma ina rantse muku da Rabbul Ka'aba, ba sa hannun Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a wannan shiri da Injiniya Abba. Kuma al'ummar Kano, ku ci gaba da taya wannan jagora namu addu'a da goyon baya. Kuma akwai wani babban albishir da zan muku, ina tabbatar muku 2027, da taimakon Allah, da taimakon Allah, da taimakon Allah, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba zai nasara ba akan abin da ya yi wa mai gidansa da abin da ya mana.